Mai magana akan dillalin da yake sayar da filaye, idan aka saye sai ce mai fili cewa an sayi adadi ko naira kaza. Lokacin da zai zo wurin masu sayarwa, masu saye, sai ya ƙara musu kuɗi bayan shi mai hili ya sallama. Halaccin waɗannan kuɗi da shi dillali ya ƙara?
Ba su da halasci, wannan kuɗin haramun ne. Mutum ya baka sai da dillali yana halatta a yi dillanci. Dillanci wikala ne. Dillanci shine ni ma'aikacin gwamnati nake, na shagala, ina da fili, ni ba mazamni nake ba, tafiya ne kai, ni ba unguwar da filayen yake ba, ni kasuwa nake, ina da wani aiki da nake, kai kuma ita ce sana'a ka, na wakilta ka a sai san min fili. To in ya wakilta, duk wanda ya wakilta ka ka sawo mai ko ka sai san mai, duk abin da aka samu rara na shi ne. Don haka in ya ce ga fili nan, ni gaskiya miliyan 10 ne ka so gare shi, ba kai ka saye ba, dillanci kai aka sai miliyan 11, sai ka kawo mai miliyan 11. Ba wai ma ka dawo ka ce mai miliyan 10 aka saye ba, a'a. In ba ce ma yayi ba, ga fili nan miliyan 10, duk abin da ka samu sama naka ne, in ya ce maka nan babu iskali. Amma in ya ce maka ga fili nan ka sai san miliyan 10, sai ka je ka sai miliyan 11, sai ka kawo mai miliyan 1, domin kai matsayin wakili kake. Don haka dole wa'annan kuɗin sai ka mai san mai su. Haka nan in ya baka saye, ya ce ka so mai fili kaza, ka a fili kaza ya burge ni, da za a bar min shi miliyan 10 da na saye, ga miliyan 10 ka je ka gani, sai ka je sai aka sai suwa miliyan 9, sai ka kawo mai miliyan 1, domin matsayin wakili kake. Amma in matsayin mai ansa kake ɗan sari, ya ce maka ga yadda ni ban maka hilin nan, na ban maka shi miliyan 9, ko nawa ka samu naka ne, to wannan ko nawa ka samu naka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Qatada kasuwa ya so mai ragon layya da dinari 1, ya je ya so ragon dinari 1, ya zo ya sai da shi dinari 2, ya koma ya so ragon dinari 1, ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari 1 da rago, kuma ya gaya mai da aka yi, Annabi ya anshi abi ne. Wannan ke nuna cewa kenan haƙƙin nan mai kuɗin ne wanda ya aika, domin me? Domin wikala ce, wakili ne. In ka taho ana iya baka wani abu, kuma ya kamata a baka wani abu. In ka yi dillanci yana halatta a baka wani abu, kana da haƙƙin da ya kamata a baka, amma ka ƙara mutane kuɗi ka ansa, wannan baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yana neman.